Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna Ɗan Nazi'a, ci gaban gidan goro, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muna godiya sosai da goyon baya da kuke bamu a bisa shirye-shiryen da muke kawo muku a koda yaushe. Mun gode da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Nabila ta ce, Abba, taimakon mu kai, Allah ya biya ka da aljannar Firdausi. Da tuni muna gidan raino ko mun faɗa hannun mugu mun shiga wani hali. Ai komai da kuke gani Allah ke tsarawa da sababinsa. Don haka dukansu ba ku san inda za ku ga 'yan uwanku ba, sai dai a jiha kawai. Kar ma ku tashi hankalinku, kuma ko dangi bai haɗa ku da Nazi'a ba. Kawai Fulani sun haɗa ku domin dukkaninku Fulani ne. Haka kawai ma ana samun masu kama ɗaya, wannan ba wani abu ba ne. Sannan ke Nabila, idan kika kalli kanki sosai kika kalli Nazi'a, ɗabi'unku ne ɗaya amma kuna da bambanci. Kin fi Nazi'a haske da kaɗan, Nazi'a hancinta yana da tsini sosai. Gashin ki baki walik, na Nazi'a kuma shi ba baki ba kuma shi ba ja ba. Sai yanayin irin ko da surar ko da ta zo ɗaya, amma zagayayyar fuskar ko da manyan idanuwan ku ya zo kusan ɗaya. Kuna da ƙananan baki, amma duk da ƙanƙantar naki Nabila, idan kika duba Nazi'a nata ya fi ƙanƙanta. Wannan yasa ake cewa kuna kama. Amir a ransa ya ce, na cinye gasar, wallahi tawa ta zarce muni. Nabila ta ce, to Abba, ina da magana. Kaga dai Annuru yaro ne bai isa aure ba, ita kanta Nazi'an yaushe ma ta girma. Gaskiya auren Annuru yanzu shirme ne. Sannan ya kamata mu ɗan jira don Allah, ko Allah zai bayyana mana asalinmu. Yaran nan ba hankali gare su ba, ba na son a yi aure a zo ana dana sani. Abu ya ce, Nabila, a lokacinmu ko shekarun Annur ba mu kai ba aka yi mana aure. Kawai dai ki ce ko 'yan zamani ne kun fi su, sai yaro ya fara ɗauko muku magana sannan za ku yi masa aure. Ya yi karatunsa ka ba shi aiki a ɓangarenka, Asad ka yi mashi aure a zauna lafiya. Ni abin da na ga ya fi kenan. Asad ya ce, Abba, ban ke ta taka ba, amma a ba mu wani ɗan lokaci mu fita daga wannan raɗaɗin sai a san yadda za a yi. Amma Annuri bai da hankali, ƙuruciya ce kawai ke ɗibansa. Da sauri Annuri ya ce, ya aura min a gani mana, wallahi fes da riƙe a bata, gashi nan ana ta auren yara, ai mun fi. A ranar Nabila ta watsa masa ya shiru. Nazi'a ta ce, Abba, ni ba na so ma a yi auren yanzu, sai na nemo asali na. Ko yanzu Anti Nabila ta fi ni sanin gaskiya, ni kuwa jefar da ni aka yi. Abba ya ce, kwalin da kayan da na tsince ki da su duk suna na haka da zanin da aka naɗe ki. Nabila yana nan, ke ma zan ɗauko muku ku riƙe a wajen ku. Miƙewa Abba ya shiga ɗakinsa, sai gashi ya fito da su ya miƙa kowace nata. Asad ya ji tausayin Abba matuƙa da su Nabila. Asad ya ce, bari mu koma Abba, amma zan sa doka yanzu Annur, matuƙar ba maganar dole da gaisawa ba ko kuma ba mun koma ba zancen soyayya da Nazi'a sai lokacin da muka amince, ke ma Nazi'a haka. Nabila ta ce, wallahi idan ba ku ji ba ku yi na kama ku. Kai Annuri, idan na kama ka zan iya ɗaga maka nono, ba ruwana. Ke Nazi'a, har yanzu na san na isa da ke, ba soyayya da Annuri, na faɗa miki magana kawai ba mu hana ku ba. Yawwa, wannan doka ce, ku tashi mu tafi. Miƙewa suka yi gaba ɗaya tare da yi wa Abba sallama. Amir ne ya karɓi ki ɗin motar hannun Asad ya tuka su suka koma a mota ɗaya. Ɗaya motar ta su Nabila suka zo da ita a gidan Abba suka barta.
Babu wanda ya magana har suka je gida. Bayan sun je gida, Nabila da Asad suna gaba, Naziya da Annur suna baya, haka kowannen su ya wuce part ɗin shi. Firiti suna wajen masu aiki, ganin sun dawo suka fito da gudu wajen Annur suka tafi. Firiti da Fuad ɗaukar su yana musu wasa suka wuce bedroom ɗinsa tare da su. Ita kuwa Naziya ɗakin ta ta wuce ba tare da takula kowa ba. Nabila tana tare da Asad ta yi shiru kwance saman bed tana tunani. Asad yana tuɓe kayansa zai shiga wanka ya kalle ta, murmushi ya saki ya ce, "Ihu kike yi, Nabila, bayan hari? Abin da ya riga ya faru shekaru da daɗewa, ban ga abin damuwa ba. Ni ba ruwana yau ko cewa aka yi a duniya baki da uba, ina son ki a haka, baki da matsala." Nabila ko ban shagwaba ta fashe da shi ta ce, "Ni wallahi a nemo min kudu na je." Asad ya kalle ta ya ce, "Kalle ki ko kunya baki ji ba, ga ɗanki nan ƙato yana son aure amma kina haka. Ai ni ne kuɗin tun da gashi kin aure jinin kudu. Oya tashi mu je mu yi wanka kafin kai ki ɓata min lokaci. Yaran nan su zo su dame ni." Cike da shagwaba Nabila ta miƙe tana wata tafiya ta sangartattu kafin ta ƙaraso. Asad ya lumshe ido tare da daga hannunsa ɗaya tana zuwa ya mota jikin shi. Idanunta da suka sha kuka ta zuba masa murmushi tare da manna mai kiss a lips ɗin shi. Annu kuwa wanka ya shiga ya bar ƙannansa suna ta wasa, ganin bai fito ba suka gudu ɗakin dadinsu. Lokacin Nabila sun gama shirin abinci suke ci ma. Firiti da gudu ta faɗa jikin Asad tare da cewa, "Daddy, sannu da zuwa." Yawa Firiti. Fahad kuwa tare da cewa, "Daddy, sannu da zuwa." Fahad kuwa yana jikin Nabila. Nabila ta ce, "Yake Firiti, ya aka yi? Nani ta muku wanka?" "Yes, yanzu Mommy, mun ci abinci ma." "To sai bacci ko?" Ta ce, "Eh Mommy." "To ga bed can ɗaya, aje wajen Nani." Da gudu suka fice suna cewa good night. Asad ne yake shafa wani snack kamar bread ketchup. Nabila tana saman bed, shi kuma yana ƙasa a zaune, ta rufe ido kamar mai bacci. Yana gama shafa ya ajiye spoon ɗin ya ce, "Ha bakinki." Ta buɗe bakinta ba tare da ta buɗe idonta ba ya sa mata a baki. Ta gutsura tana ci, shi ma ya ci. Ta sa hannayenta biyu tare da bubbuga gefen katifar wai ya dawo su kwanta. Miƙewa ya yi sannan ya kwanta, suka wani kankame juna. Ita kuwa Naziya bayan ta saka kayan baccinta, abincinta ta je ta zuba, ta koma bedroom ɗinta tana ci tana hawaye tana cewa, "Allah ba don yunwa ba san bai kamata na ci abinci ba ko da na sati ɗaya ma. Ya kamata a halin nan da nake ciki kai ciki na ka yi min adalci, amma ba mutunci ba lamuni. Kullum ko uban mutum ne ya mutu sai an ci abinci, haka ake rayuwa?" Noma ta sake yi tana lunkuma naman rago ta ce, "To ya zan yi da wannan masifa? Ai ciki shi ba haƙuri ba." Amin kuwa mai aiki ya sa ta kawo mishi nasa. Sai da ya gama sannan ya kira Naziya a waya. Tana shan lemo ta ga kiransa, ɗagawa ta yi tare da furta, "Ka san dai an saka mana doka, ba na son abin da za mu jawo ɓacin rai." Amir ya ce, "Ke sarkin tsoro, ni ma ai na yarda zan bi doka, amma akwai wasu kalamai na musamman da zamuna amfani da su wajen isarwa da zuciyarmu saƙon soyayya, ko a gaban su ne ba za su gane ba." Naziya tana dariya ta ce, "An gama, to koya mun." Sun daɗe suna waya sannan suka haƙura tare da kwanciya. Washe gari kuwa Nabila ta gama shirya dining, sun ɗauki wanka ita da Asad. Anu ya fito ya sha ƙananan kaya masu kyau da tsada na matasan zamani masu ji da kansu. Wandon nan ya zame shi ƙasa kamar zai faɗo, boxers ɗinsa a waje. Hannu ya miƙa dadinsa sannan ya sallama yanda suka saba gaisuwa. Nabila ma ya ce, "Mommy, ina kwana?" "Lafiya alhamdulillah, ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah." Nazi'a ce ta fito sanye cikin Arabian gown black and golden, ta yi kyau matuƙa. Ita ma gaisawa suka yi, ta ja kujera ta zauna tana latsa wayarta. Annu sai binta yake da mayan kallo ya ce, "Anti, na kwana?" Ta ce, "Lafiya alhamdulillah." Ido da ya kashe mata tare da furta, "Ya red," ma'ana ya ja.
Nazi'a ta furta, "O, yana nan ya kusa komawa maroon, ba ka gani ba yanda wani aro kamar na kek shi ya cike shi a tsakiya, wallahi abin tausayi. Waya love ɗinsa yake nufi shine ya ce mata ya ja." Amir kamar ya yi dariya sai ya danne ya ce, "Zan je na duba shi kam." Sai ka ɗaga labule farko nufinta sai an yi aure tukunna. Nabila ta kalla sa suka da ido tare da tambayar kansu wai me suke nufi, sai kuma suka share su. Nazi'a ce ta yi serving ɗin kowa sannan ta zauna suna cin abinci. Annabi ya zare takalminsa ɗaya tare da ɗaura kafarsa saman kafar Nazi'a ta kasan tebul. Nazi'a ita ma ta ɗago kafarta kaɗan tana taɓa ta Annur, suna ta wasa da kafafunsu ta ƙasa suna cin abinci. Aminu ya ce, "Yau abincin nan ya yi daɗi, Mommy." Yana kallon Nazi'a ya ce, "Antina, three words ba, ma'ana kalmomi uku." Ta ce, "Ni ma kalmomi uku nake da su, ma'ana dai I love you suke nufi." Nabila ce ta daki tebul ta ce, "Kai, ya ishe ku, ku koyi ku yi yaran da kowa yake ji ko ku gane kuranku, don kun ga ana ƙyale ku." Asad ne gyaran murya ya ce, "Gobe insha Allah za mu tafi neman ina ne Fulani ke kira da kudu, ni da Nabila. Maybe za mu yi kwana 3 zuwa kwana 5." Amir ya ce, "Good, amma ya kamata mu kuma Daddy mu yi arewa domin gano ina ne arewa ko?" San Kaneni ya ce, "No Abba, amma ba a san inda za a dace ba. Amma idan kuka yarda muka tafi da Nazi'a, maybe mu ma mu samu wani abin." Nabila ta ce, "Haka ne, amma sai kun ɗauki alkawari ba za ku tsallake layinku ba, ba abin da ya kai ku shi za ku yi." "An ɗauki alkawari," cewar Nazi'a. Na aka ajiye gobe kowa zai yi hanyarsa. Nabila kudu za su yi, Nazi'a kuma za su yi arewa. Babu shawara da kowa suka yanke hukunci abinsu. Washe gari kamar masu tafiya cirani, Nabila da Nazi'a suka soya snacks, dambun nama na kaji da na rago, suka yi shirin matafiya ta suka shirya kayansu da abin buƙata tare da kai Firiti da Fu'ad gidan Abba a riƙe su kafin su dawo. Abu ya yi tunanin ƙasar waje ma za su je haka. Nabila ta ce, "'Yar tafiya ce ta taso mana gaba ɗaya, za mu tafi, ba za mu wuce sati ɗaya ba insha Allah." "Allah ya kai ku lafiya ya da ku lafiya," cewar Abba. Asad ya sha shadda ta faɗa a jarida silver colour. Nabila ma haka, iri ɗaya suka yi anko kamar ka sace su. Nazi'a ko lace ta sa maroon, ta sa doguwar riga ɗinkin manyan mata. Amir kuwa cikin ƙananan kaya, jeans da fari, crazy gashi pencil, rigarsa kuma red mai dogon hannu, ba ƙaramin kyau yayi ba. Kayan su suka zuba a bayan mota. Asali direbin motar da kansa, daga shi sai Nabila. Shi ma Annur ya ɗauki Nazi'a a gaban mota ya hanyarsa da yake tunani a nan arewa take, shi ma Asad ya kudu. Nabila ce ta dinga kyalkyala dariya ita kaɗai. Asad yana satar kallonta yana fushi. Ta ce, "Wallahi my heart, kanmu nake wa dariya, yanzu kowa ya ganmu ya san ba mu da hankali. Haka wai ba mu san kowa ba a ce za mu je neman wasu, to ina za mu je?" Harara ya mata tare da furtawa, ya jawo haukar idan ba ke ba. Tun jiya kike kuka sai an kai ki kudu, kwana kike tun abin nan da ya faru kike hana na bacci da kuka, yanzu ai gashi nan, gwara mu tafi idan an yi kidnapping ɗin mu a hanya ko kuma yan fashi sun harbe mu, kin ga kin mota ko ɗanki idan an yi gaba da su ai kya sani. Haka kawai ku damu kanku saboda taɓara da sangarta da kuma raina ni da kika yi, ni ga bawanki. Asad yana ta masifa, Nabila tana dariya ta ce, "Wallahi daɗin tafiyar nan nake ji." Gilas ta sauke tare da leƙo kanta waje tana shakar iska ta ce, "Kunna mana waƙa." Ko kula ta bai yi ba, direbin ɗinsu yake, sai da kanta ta kunna. A nan kuwa Naziya ta ce, "Tun da motar nan open and close ce, buɗe mana mu ji daɗi." Aminu ya ce, "No, ya ta kama mu, gudu nake yi fa. Ba a zo wajen da za mu yi gayu ba." Shikenan Nazi'a ta furta.
Tafiya kaɗan Annur ya ce, "Antina, yaron nan tauri." Sai ya koma tuƙi da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ya miƙa Nazi'a wai ta yi masa tausa a hannu. Sai ta gama luguɗe masa hannu, sannan ya koma direbin ɗinsa da hannu biyu. Nazi'a ta ce, "Ɗana," ta kira shi. Ta gefen idonsa ya kalle ta ya ce, "Wane ne ɗan naki?" "Kai mana, haba yarinya, ai yanzu sai dai mai gidanki." Nazi'a ta ce, "Kai yaro, ni fa ba sa'ar ka bace, gwara ma ka kama kanka." Murmushi Annur ya ce, "Ni dan Allah mu yi soyayya, kar mu koma gida su momi sana mu kurɓarta." Nazi'a ta ce, "To mu soye gaskiya. Ga kasko nan da mai a ciki, fara suya," cewar Annur yana nuna kansa da yatsa, shine kasko da mai. Dariya Nazi'a ta yi tana kallon sa ta ce, "Saboda haka nake son ka." Ya ce, "Ni ma haka, amma su momi ba sa tausayin mu." Ba komai, muna dawowa zanga-zanga za mu yi a gidan nan. Nazi'a ta ce, "Wani ma ya ji, ai wallahi aure kawai." Annur ya ce, "Anti, ni fa ɗan love ne, bana gajiya da love. Ashe dai so ba ƙarya ba ne, daga Allah ne." Nazi'a ta ce, "Ai duniyar mu ɗaya, mun gane zahirinsu, ai ka san ina son ka, to shi yasa na damu mu ga dangina."
To yan uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam.